To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, alhamdulillahi, gashi mun duro wannan gari na Delta State gurin wasan festival a wannan lokaci. Festival da za a buga da jihohi daban-daban wanda suka wakilci wannan jiha, wanda su kowane wakilci jiha su kuma suka zo wannan Delta State za a buga wannan wasa. To, yanzu ga mu ga Tambuwal ɗan Sokoto a wannan lokaci, wanda muke so zai mana wani ɗan fashin baki akan harkokin wannan wasa na gargajiya, musamman na festival wanda suka shiga cikin wannan wasanni da za a yi na festival.
Wanda ya to daga jihar Katsina.
Wanda ya to daga wato jihar Katsina, shine yake kula da ɓangaren jihar Katsina. To, dan Sokoto, a wannan lokaci me za ka gaya wa al'umma da cewa musamman tsare-tsare ma na wannan dambe da ɓangaren kokowa wanda kuka wakilta kuka to a wannan jiha ta Delta State?
To, assalamu alaikum. Na farko dai ina ma Allah godiya da ya gwada mana mun zo lafiya. Yau kwanan mu 7 a nan Delta. Kuma tsare-tsaren wannan festival ya yi kyau. Delta State Government ta yi ƙoƙari. Kuma ban taɓa tunanin za a samu participation na wasanni kamar dambe, kokowa, ƙwallo da sauran abubuwan da wannan wasa da muka zo, mun zo ne, kaga tun ana ganin wasan dambe a wani abu da kokowa, to ga shi yau Allah ya kawo mu ta zama ɗaya daga cikin wasannin da duniya ko jihar Najeriya ta yadda a yi. Har gashi mun taru state 33, yau za mu yi challenging din juna akan wannan festival. To, shi festival dama ana yi ne domin a hidda talent, a taimaka ma talaka wanda ya iya bai da gata, a taimaka ma wanda ya iya yana son a san ya iya, domin a hidda shi duniya ta gan shi. To, shine essence. Ita gwamnatin Najeriya tana buƙatar ta samu talent, ta ɗauka ita ma ta gyara, a ta yi su ya representing Afirka. Daga nan Turawa da sauransu su ma su gani har su ta yi sama su. Wannan shine essence. To, shi ma ga dambe da kokuwa su ma ba a ishe su a baya ba da suwa. Don haka mu ma yanzu da muka zo, a kowace jiha mun zaɓo talent wanda muka gani ya iya, zai iya. Kuma mun yi magana da gwamnonin jihohinmu a taimaka ma waɗannan yara idan suka ci wannan gold medal. Idan ka lura yanzu, duk wanda a ɗan dambe a kowace jiha shi ke yanzu an bashi aiki. To, kaga da ɗan dambe bai samu wannan dama ba. Za ka ga an bashi offer wata duk yana da albashi. Yanzu idan ka ciyo, kamar ni jihata, duk wanda ya ci gold ya kai jihata, ina da yaƙini za mu bashi naira miliyan 1 na wannan gold ɗin da ya ci. Kuma kaga ya ɗaukaka, an san shi, duniya ta san shi. Fatan mu dinga da aka yi All African Games a samu sa kokowa da dambe, kaga shi ma ɗaukaka ta zuwa gare shi. Dan nan sai kaga har duniya ana neman shi, kuma har duniya ta san ana kokowa, har ta yadda da ita, ita ma buƙata ƙasashe.
Misali, Tambuwal, kusan yaran nan za mu iya cewa 'yan dambe da kuke ɗaukowa suna fafata, suna karawa a wannan wasa na festival. Da yawansu suna korafin cewa idan suka ciwo wa jihohin da kuka ɗauko su gwalagwalai, maimakon a ce in an koma an ba su haƙƙinsu, da ƙarshe sai su ji shiru kamar shuka dussa. Me yake kawo haka?
Na ɗaya dai akwai rashin awareness. Na biyu akwai rashin ilmantar da su gwamnati akan muhimmancin wannan. Yanzu na faɗa maka, bari in wani da jiha ta Katsina. Kahin mu zo nan sai da muka zauna da darakta na sport, wanda shi mai son ci gaba ne, mai son taimakon matasa ne, yana kuma son a samu ci gaba a jihar Katsina. Na ce mai, turan kai ɗaya, dambe muna da 'yan dambe, amma ina son ka sani duk abin da a haƙƙin 'yan dambe ya kamata a ce an yi musu. Babban ƙorafin 'yan dambe biyu ne. Na ɗaya, ɗan dambe na son idan Allah ya bashi nasara ya ci tagullar zinarin da ake magana, to yana da kyau a bashi haƙƙi ne. Gwamnati ta yi recognizing ya zo, gwamnati ta yi recognizing ɗinai, kamar yadda aka ba 'yan ƙwallo gidaje, ana ba su kuɗaɗe in sun ka dawo. To, su ma 'yan dambe a yi musu hakan. Kuma ya yi muna wannan alkawali. A bisa wannan alkawali muka zo. Kuma yanzu duk abin da a haƙƙin wanda ya kamata shi mamu ya ba mu. Kuma ina da yaƙini idan wanda duk ya ci tagulla, ya ci gold na zinari ya kai Katsina, ina da yaƙinin za a ba shi naira miliyan 1, kuma za a ba shi offer ta aiki. Wannan is guaranteed. Kuma kaga Kano ana yi, kaga other state ana yi. To, amma dai ina da yaƙini yanzu wagga tambaya da kai da ne, yanzu abin ya kau.
Saboda yaran sun fara sanin ciwon kansu, globally duniya ta fara wayewa. Don haka magana a riƙe ma wani haƙƙi ko shi ci ana mai, idan ka yi ma ɗan dambe haka nan, to in wata shekara ka dawo, ka tabbatar da babu za a iya kuma biyo ka, tunda ya ga ɗan uwa ne ya yi a wata jiha an bashi, to kaga yana fata shi ma ya tai wannan jiha a bashi.
Chairman, akwai al'amura da suke faruwa, musamman shi kan shi damban da sauran wasanni irin su abula, langa da ayo, wanda duk festival akan samu matsala, sai an yi kai ruwa rana sannan ake dawo da wasan. Me yake jawo haka?
To ni a tawa fahimta, kaga kamar dambe da kokowa, idan ka dibi ƙwallo, za a ɗauki mutum 25 su zo su buga ƙwallo da coaches ɗinsu da kowa. Duk in sun ka ƙare ƙwallo, ga gol guda ne za su ci, su wajen 30. Amma a dambe kowane ɗan dambe zai ci gol ɗaya, a kokuwa kowane ɗan dambe ci gol ɗaya. Sannan waɗanga jihohi kamar irin su Rivers, su Delta, su Port Harcourt, su Anambra, su ba su san dambe ba, domin al'adar dambe da inda aka dambe arewa. To idan ni fahimta ta, idan suka ɗauki kuɗaɗensu domin suna son su ci wannan gol, don na san wancan da an kai inda kowane ɗan dambe guda kahin shi zo shi buga musu dambe sun ba shi 500,000. To kuma an zo an ɗauko musu ɗan damben da ba su da ƙoƙari. To sai sun gane cewa a bari su yi haɗa da mu su tabbatar da sun yi eradicating wannan damben da kokowa, saboda ko an yi 'yan arewa ɗaya kana benefiting. Amma yanzu na ga coaches da dama 'yan dambe ne waɗannan na yi dambe sun ka bar dambe, suna biɗa abinci, suna biɗa suna, suna biɗa aiki. To na ga yanzu suna ɗauko 'yan dambe sun ka. So ina da yakinin cewa yanzu za a yi musu adalci. Kowa ya sani cewa in ya kawo abin ƙwarai zai ga abin ƙwarai. Da yanzu ka diba Ali Zuma, shine coach na Edo, shekara nawa? Eh? Ka diba Ɗan Liti, shine coach na Kano, shekara nawa? So ka diba Ɓamɓarewa, shine Nasarawa. Yanzu gani ni ne Katsina. So kaga in ana taya haka da ita kokuwar da ita damben, in yaro na da yaƙinin za a bashi haƙƙi ne, to insha Allah abubuwa za su taimaka.
To yallaɓai, abin da muke ƙara duba a bana wannan festival da aka zo, mun ga cewa kamar yadda kowace jiha ta yi ɗan mara ta to da manya-manyan 'yan wasa ga baki ɗaya na dambe, muna tunanin cewa ba a taɓa samun ma 'yan dambe inda za a buga wannan festival a wannan jiha ba wanda aka taho ga baki ɗaya. Ko yallaɓai yana ganin cewa yaya yanayin fitowar da kowace jiha ce take so ta samu wannan gwalagwalai ta kwawo su wannan manya-manyan 'yan wasa ta taho da shi?
To kaga yanzu bari in hwani da Katsina. Ni daga Katsina nake. Katsina na buƙatar ci gaba. Ni ina son in to da ci gaba. Su 'yan damben kansu suna son ci gaba. So sai ni zauna. Yanzu wannan yaƙin da kaga an yi, wamu wamu ne, yaƙi uku ne. Akwai yaƙi na jiha, akwai yaƙi na shi coach na jiha, sannan akwai yaƙi na ɗan dambe. Ni Tambuwal ina jin kunya a ce na taho da ɗan dambe ban ci komi ba. Su jihar Katsina na ce ku bani kuɗi, ku bani duk abin da yaran ga kaso don a ba su don a ci wani abu. Sun bani. Su kuma yan dambe na tabbatar musu kuma suna da yaƙinin cewa duk abin da an ka samu ba zan tabbatar da haƙƙinsu ya hita. Don shi naka diba ko gidan dambe za ka ga muna da yan dambe complete. So shi na sa sai ni zauna ni analysis, duk wanda an Najeriya ya san wane ne Bahagon Mai Takwasara. Bahagon Mai Takwasara bai buƙatar wani sani. So na kira Bahagon Mai Takwasara, na yi ma Bahagon Mai Takwasara aski, na zaunar da Bahagon Mai Takwasara, na gwada mai muhimmanci na ɗan dambe a history, a ce ya ci gold a festival jiha 36, gaban gwamna, gaban gwamnoni, gaban mataimakin shugaban kasa, gaban duniya, a ce ka aje kariyar ka ta dambe ka ci gold a festival. Suna shi na ba saura irin su Horo, irin su Ali Zuma, waɗannan ci gold da su Ɗan Litin lokacin da yana kokowa, shi na ba su dama yanzu wasu jihohi na kira sun ka ce taho ka zama mu na coach. Yanzu ka koma ka gani duk wanda a coach wanda ya buga ƙwallo, yanzu za ka ga duk suna sun ka dawo suna zama coaches na tumatumai. To don haka cin gold yana da muhimmanci gare ka. Idan Rivers na son ka, ka zo ka zama mata coach. In ka taho mata cewa lokacin da ni ta Delta 2022 na ci gold a lamba 80 ko lamba 75, to sun san kana da experience. Kahi wanda bai ci ba, kuma kahi wanda bai ta yi ba. So wannan bana abu ne wanda ya shahi challenge.
Challenge.
Tambuwal dai gold ya kaso guda biyar ne kaso gaba ɗaya. Ɗan Liti son shaka ya ce ƙarya ta Kano ta yi. Su Ali Zuma sun an su kuɗaɗen mutane, kuma su an ka ba aiki, kuma aiki su kai. So ba su yadda.
So shi na sa kowa ya tsaya ya natsu ya ɗauko na ƙwarai.
To yallaɓai, mun ji ana cewa wai 'yan wasan ka ba su da training. Me za ka ce da wannan?
To, shi yaƙi ɗan dabara ne. Yaƙi ɗan zamba ne. Ni dai na san wane ne 'yan dambe na, kuma na san abin da mun kai tsakanina da su. Na san abin da a commitment ɗinsu. Na san abin da suke buƙata. Don haka ina da yaƙini cewa 'yan dambe na za su yi min dambe irin wanda nika so, kuma buƙatar da muka son mu samu, tun da Allah ka bashe ta, mun bai ta gare shi, kuma ina da yaƙinin za mu samu.
Tambuwal, abu na kusa da na ƙarshe shine wannan wasa da aka zo a nan jihar Delta a Asaba. Kusan za mu cewa akwai wasanni kala daban-daban daban-daban. Idan ka kwatanta su da wasan dambe, za ka ga kullum a ci baya kuke. Ya za ku ɗaukaka wasanninku kuma na wannan gargajiya ya kai sama, ya kai ko da rabin matsayin sauran wasannin nan ne?
To, na kasa uku gare mu. Na kasa ta farko ita ce mu shugabanninta ba mu ilmantu akan ɗaukaka ta ta kai inda muka so ba. Mun dai ilmantu akan kowa ya samu abu ya sa cikin aljihu. Da kowane coach, tunda ai mu dambe kaɗan ne, ba a wuce Northwest nan na aka yin dambe ko Northern Nigeria gaba ɗaya. To idan za mu mutunta abinmu, an wadda duk kaga ana son ƙwallo, ana son dambe haka. Jiya da muna training, zo ka ga yadda 'yan Delta na taru, mata da maza, ana kallo, suna sha'awa, suna so, suna ta kuwa. Training ɗaya muke ba, ba fiyo dambe muka ba. To ina tunanin in mun hito za a fiyo dambe irin taron da za a yi. Sannan na kasa ta biyu shine su gwamnoninmu na arewa, su abba su taimaki al'ada arewa. Ka tashi kana gwamna, ka san dambe, ka san al'ada ce, kana da dama sai ka kashe 1 biliyan naira ga ƙwallo wadda babu ko tabbaci, amma ba za ka iya kashe miliyan 10 ko miliyan 20 ga ɗaukakar dambe ba. Duk sport activities ne, duk guda ne. Ka koma ma America da Ingila da komi, sun hiba al'adunsu muhimmanci bisa gare mu al'adar ga ta ƙwallo. Ka gane? Sannan wannan abin da kaka faɗi gaskiya ne, sai in mun ɗebe son rai, mun ɗebe son abin duniya, mun ɗauke yes muna yi ne don mu taimaka ma al'adar ta ɗaukaka, to sannan ta kai ɗaukaka.
Misali, ku ƙungiyoyin damben nan, ana ganin kamar kawukanku ne ba su zama sun zama haɗe ba, shi yasa duk irin wannan abubuwan ke faruwa. Ya za ku gyara tsakaninku?
Wannan gaskiya ne. To, Ka san ba a iya cika daji da abu ɗaya rana. Dole na wannan matsala da ka faɗi akwai ta. Ya kamata kuma ka ga level ɗin mutanen da a gare mu. Kuma wannan ya samo asali shekara 15, 20 da na wuce. So ba zai gyaru kai tsaye ba. Amma dai insha Allahu yanzu da yau da wannan festival za ka ga canji. Yau in ka lura ma yadda aka zo da irin bayanukan da an kai wurin kokowa da yadda an kai tsara abin, kaga gashi nan an yi an kare babu faɗa. Ko shekaran da mun zauna na gaya musu ya kamata mu fahimci junanmu. A tambayar ma farko da na fara musu, wane ne cikin mu wanda in ya kai ma jiha ta gold za a bashi miliyan 2? Kowa ya ce babu. Ni ce duk cikin ku nan wa an ka ba naira miliyan 1 ko 500,000 ka hanyar tona? Sun ka ce babu. Ni ce wani yaro na cikin mu an ka ba 300,000 ka hanyar tona? An ka ce babu. Ni ce to mi muke faɗa? Idan wannan al'ada ta ɗaukaka, mu na ɗaukaka. Ba a wuce dai ɗan Liti, Ali Zuma, ɗan Ɓarewa, suna za su riƙa ta, suna da shugabancin ta, suna da to don haka kuma aji wannan abin da ka faɗi. Mu yi abin da a daidai domin ci gaban ɗaukaka wannan. Wannan al'ada babba al'ada ce, ya kamata a ce al'ada ta gargajiya waɗanga guda biyar sun samu ɗaukaka a Najeriya fiye da dambe, fiye da ƙwallo ko volleyball ko basketball ko lawn tennis ko wani abu ko boxing. Waɗannan ba al'adunmu ba ne, sa ɗauko su mun kai daga ka koma ko Ingila ka gani, ka koma ko America ko ina za ka ga China, komi a al'ada su ita adda faruci.
To Tambuwal, me za ka rufe da shi daga ƙarshe wanda ban tambaye ka ba?
To abin da zan rufe da shi na ɗai abu uku ne. Na ɗaya dai ina roƙon duk jihohin da mun kaburo su yi muna addu'a. Ni daga Sokoto nake. Bahago Mai Takwasara ɗan Kebbi ne. Garkuwan Cindo ɗan Kebbi ne. Bahagon Ali Kawuji ɗan Kebbi ne. Kosilaye ɗan Kano ne. Sannan shi ɗan Mage shine ɗan Katsina. So kaga duk ga muna yau in ta gama ne da Sokoto, to sai inda ƙarfi na ƙare. Idan ta haɗa Gurma ɗan Kebbi Da Bahagon Mai Takwasara da Mai Takwasara in sun haɗu, wallahi sai a yi dambe, saboda kowa kai ne ya kaso, kowa jiha ta yi to kariya. Magana wai wani ya ja ya ban wani nan babu magana Sokoto ko Kebbi, magana Katsina ce. So kaga Katsina, ya kamata ku yi muna addu'a, ku gane mun baro gidajenmu, mun baro iyalinmu, mun baro wurin aikinmu don to a ɗaukaka darajar garin. So ku yi muna addu'a, duk kowace jiha da na to a yi muna addu'a, a taimaki yaran ga idan sun ka kare. Ku kuma masu gidan dambe, mu haɗa kanmu, mu zan tsinciya guda, mu gane arziki na Allah ne. Babu mai iya arzita wani bayan Allah, babu mai iya kama wani masiha bayan Allah. Ɗaukaka ta Allah ce, in Allah ya ce kai ne, babu mai iya canza ka. Wannan waɗanda muke mu bashi, mu haɗa kanmu don ci gabanmu, don ci gaban wannan sana'a da kuke yi. Don haka ina kira ga kowa da kowa, har ku 'yan YouTube, don ku ne promoters. Kun ba dambe contribution na acceptability kashi 50. Don yau gashi nan, in babu ko yanzu wani ba zai san mun yi wannan ba, saboda wani bai zai san ma muna nan ba, wani bai ma san mun taho nan ba. So kuma masu gidan dambe, mu mutunta ku, mu ɗauke ku partners, inda muka iya taimakon ku mu taimake ku. Ku ka zuwa kuna tallan mu, ku ka zuwa kuna tallan al'adar, kuma ku ka zuwa kuna ɗaukaka ɗan dambe. Don haka kuma ku zama masu gaskiya, mu gamu abu guda. In kun ga inda ba mu daidai, ku kira mu mu zama daidai. In kun ga abin da mun kai wanda ba shi ba, ku kira mu ku shirya. Ku tsakanin ku kuma wani hada da wani hayinci ko wani bai son wani, ko idan wanga na Katsina, wanga ya dambe ya tura ma wannan, kowa shi samu sana'a ce. YouTube din da a duniya ya yi biliyan guda. Sau nawa na ma aka baku? Ni an naira, ni na ruwansu ko da Najeriya, balle har ku ba dollars aka bai ba kun ba. So muna godiya gare ku, Misbahu Kano YouTube, Aliyu Mazaji TV, Muzambilu Dan Sokoto TV and others. Kuna ƙoƙari. Yanzu kaga gashi kun taso. Ya ma kamata a ce Delta State Government ta yi provision na baku wurin kwana, ko kuma mu masu gidan dambe mu koma mu yi magana da jihohinmu cewa waɗanga su ne promoters. Yanzu duk wanda aka tsina yana kallon abin da ake yi, duk wanda a Kano yana kallon Misbahu, duk wanda a Najeriya yana kallon Mazaje TV. So ya kamata a gane cewa kuka contribute, sadda babu ku ba a zuwa. Yanzu wani bai kusan nato ba, amma hira gada ni da ku yau zai gane ni, zai san ina nan, zai san abin da ni toyi. So yana da kyau kuma mu yi considering ɗinku, mu gane cewa ba mu yi ba da ku ba.
Gaskiya ne.
To na Sokoto, mun gode, Allah ya taimaki kuma Allah ya ba da sa'a.
Cikin bayani na akwai abin da nake so in ƙara kiran 'yan kallo, domin ku 'yan kallo ku ne uwayen dambe, ku ne uwayen al'ada, ku adda girma gare mu mu masu gidan dambe, kuma ku adda girma ga 'yan dambe. To ya kamata kuma ku taimaka ma masu YouTube, saboda na ɗaya masu YouTube ɗin ga suka promoting al'adar ga kuna a ciyamomi. Wani bai san Katukan Mafalwa ba, wani bai taba jin sunan Tanko daraktan magina ba, wani bai san Kashi Ankari ba, wani bai san Alhaji Aminu Mai Anguwa ba sai turuyi. So ya kamata ku gane su waɗanga masu YouTube ba wani abu suke samu. Yanzu akwai abin kunyar da ya yi saboda daraja da ɗaukakar YouTube ya kai yanzu daga America. Na ga program daga America, ƙungiya ta masu sha'awar dambe na America suna turo dollars through Misbahu, a zo a ce a raba, a ba wannan ɗan dambe, a ba referee, a ba wannan supporter, a ba wannan supporter. Amma kuma ya kamata a ce kun taimake su. Har Nijar ma na ga duk ana turowa. So haƙƙin ku ne ku shugabannin ƙungiyoyin arewa, Gurumaɗa da kudu, ya kamata ku haɗa kanku kuma ku ƙara taimakon su. Akwai masu yi, na sha gani. Don haka kuma na ku roƙi kowa da kowa mu taimaka ma waɗanga masu YouTube. Yanzu kun ga sun zo garin nan, babu wanda ya ba su kuɗi. Wurin kwana tsada gare shi, abinci tsada gare shi, mina na za su samu, komi za a ba su sai ƙarshen wata. This is what we call promotion. Wannan shi zai taimaka ma al'adar ta ɗaukaka.
Akwai manya-manyan masu kallon dambe, Alhaji Tony Tambuwal, misali irin su wanda su sun yi suna harkar dambe, irin su Alhaji Babangida Katukan Mabalwa. Wannan damun shi ya yi suna wajen bawa masu, wato taimakawa ƙungiyoyi da masu da 'yan damben ma.
Da 'yan YouTube.
Da 'yan YouTube. Misali akwai irin su Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Alhaji Aminu Mai Unguwa.
Aminu Mai Anguwa. Kashi Ankari.
Su Alhaji Hakash Ankari da su irin su Alhaji Babangida Sarki da zai sauransu.
Babangida.
Wani kira za ka ga irin waɗannan manya-manya, idan za mu ita kamar su ne leader, wato shugabanni na masu kallon damben a Najeriya?
To su ya kamata, kun ga dai ku kuka na taimaka ma dambe. Na ga ana ba dan dambe mota, Ana sai ma ɗan dambe mashin, inda duk za a yi ma ɗan dambe ajo, ƙungiya za ta turo 100,000, 200, 300 ta ce a bashi. Wani daga cikin ga ƙungiya zai ba da 100,000. To su ma ya kamata ku yi musu haka nan. Ni ma ina ganin ya kamata a ce mu ma masu gidan dambe mun samu forum, mun tara, mun kira kowa da kowa, mu taimaka musu. Su ka sayan waya, su ka biyan mota, su ka zuwa wurin kwana, su ka zuwa ko yanzu sai ka sun zo Katsina, su biya hotel da kansu, su ci abinci da kansu. Wannan al'ada ta suka ɗauka, kana bisa gadon ka kwance ka gani. So na duniya ta duniya su ma ya kamata a taimaka ma, don sun ma himu zama patronizers. Mu yanzu in ina Katsina, in an shiga dambe na samu kuɗi, am okay. In shi ɗan dambe ya samu kuɗi, amma how do you know kai da Abuja ko kai da Lagos ko kai, how do you know cewa something is taking place in Katsina? You need to assist these people. If somebody from America, from Saudi Arabia, from Niger can come together united, unanimously, su yi contributing kuɗi and send into Kano and distributed this money accordingly to different people based on their own contribution, why not you? We have seen Katukan Malfala is doing very well. We have seen Guru Mata Group are doing very well, but still we are well is not enough. Please and please, I'm begging you to help them out. Contribute them, patronize them, help them. You see, all these things you see in them, they are trying. They are married to children, different state, different town. How much is hotel cost in this? How much did you spend from Kano coming to Katsina, coming to Delta here to patronize? So please, as one of the organizers, as one of the leader, as the president of Dambe, I unanimously call and solicit for you to please and please, please and please help these people. They are the 60% contributors of making this our culture great.
Ciyaman, akwai wani abu da aka yi wa ɗan YouTube wanda kada a ce an yi ba a gode ba. Ɗaya daga cikin 'yan YouTube na Sokoto, Al'amin Sokoto, Katukan Mayo Belwa ya bashi kyautar babur. Wani jinjina za ku masa wannan ɓangaren?
To ya kyauta. Yanzu ina jiran ya kamata a ba Misbahu mota. Ya kamata, ina son yanzu daga Gurmaɗa ko daga kudu, ina son wanda ya ba ko Aliyu ko Misbahu shi ma mashin. Ni ma in ga kun bai, ni ma zan ba gudan su mashin. Kuma na yi alkawali za ni tara duk wanda ya kamata in tara mu zo, maybe wannan will talk about it with you. Ya kamata su ma a taimaka musu. Kaga yanzu Al'amin, at least mashin ɗin da an ka bashi ko sai zai at least 400,000, 500,000, at least an taimake shi. Zai gyara office, zai sai generator, zai sai da iyali ne na abinci, ya biya mare ne ko ya sai waya, sai ya ji daɗin zuwa YouTube. Yanzu irin wanga mi yake jin ciwon ya taso ya baro gari ya to wani gari? Kuma masu YouTube, ku sa ilmi ciki, ku yi forming union. Yanzu irin Delta State, sai ku rubuto mata ga union ɗinku, ga abin za ku ku yi. Yanzu in ba da ku ba, wasu muna nan Delta. Yanzu duk activity da zai faruwa wanda ya shahi al'adar gargajiya, ko langa ko kokuwa ko dambe ko abula, duk ya kamata a ce za ku gansu from your YouTube daga gidanku. Jiya matata ta kira ni daga Sokoto, take ce min, "A'a, ga kanan na gane ka." To ka gani, without that ina ko ta san ina dambe? Kaga YouTube ta sa matata ta san ina dambe. Wasu yan uwana daga Tambuwal ma ba su san ina cikin harkar dambe ba. Wasu abokaina turu wannan YouTube din, baka san iyaka wanda ni samu ba, ni sani ba ku san iyakar ɗaukakar da ni samu ba, ba ku san iyakar relationship din da ni creating da mutane ba saboda wannan sana'a da kuma wannan YouTube.
Ciyaman, muna godiya.
To ni ma na gode.
Godiya miki.